Wato jama'a, wannan shine bidiyo na na farko, kuma da Allah ina buƙata ku tura min wannan bidiyon ya je ga inda nake so ya je, duk da dai na tabbatar da cewa zai je. Na tabbatar da cewa majority 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan arewa, ko kuma in ce 'yan arewa musamman mahukunta, ba sa buƙatar su ga ina faɗan wasu maganganu musamman akan hukumomin Najeriya, especially ma sojoji. To na yi wannan bidiyon ne ina so in fito in janye kalaman da na yi, sannan kuma zan faɗi dalilin da ya sa kuka tabbat kuka ga na dage akan duk abin da zan kawo, to dole sai na sa, bayan na sa hukuma, dole sai na sa sojojin Najeriya. Ina buƙata ku tura min wannan bidiyon. Na farko dai na ce zan janye kalamai na akan waɗanda suka yi yunkurin juyin mulki aka kama su, wanda na fito na ce da a ce Allah ya ba su nasarar yin juyin mulkin nan, da yanzu Najeriya ta fita a halin da take ciki a yanzu. To na fito na janye wannan maganar, amma kuma zan faɗi dalilin da ya sa na faɗi wannan maganar. Jama'a, ni dai na farko ɗan Najeriya ne, haifaffen ɗan Najeriya, amma a yanzu wanda ba shi da ko gari guda ɗaya a cikin Najeriya, kuma ba shi da wata shaida da za ta tabbatar masa da cewa shi ɗan Najeriya ne. Sannan kuma da yau rabona da Najeriya sama da shekara 16, ko kuma in ce 15. Sannan kuma dalilin bari na Najeriya zan iya cewa ba akan komai ba ne, saboda tashin hankali da rikicin da ya ƙi ya ƙare tun wannan lokacin shekara 15 har zuwa yanzu. Ana nan ana maida mata da maza da yara ƙanana irin yadda aka maida mu sama da shekara 15. Na farko, har yanzu garin yana hannun Boko Haram. Babu uwa, babu uba, babu dangi. Har yanzu magana nake muku, dangi na wanda zan duba a cikin Najeriya in ce wa'annan dangi na ne, na rantse da Allah babu su. Ba akwai su amma yan kaɗan ne. Masu yawan wallahi sun fi yawa a Cameroon, a ƙasan Cameroon. Tun da suka tafi gudun hijira har yanzu ba a ma maganar a koma gari, barantana su dawo, sun ma zama 'yan ƙasa. Kuma dalilin tashin hankalin ta'addancin Boko Haram ya sa ga baki ɗaya nan dangin na suka tafi Cameroon. Akwai su a Chadi har yanzu sama da shekara 15 ɗin nan. Akwai su a Nijar har yanzu, sun ma fidda ran, suna nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Wannan waɗanda suka tsira da rayuwarsu kenan fa. Idan na kamo kuma waɗanda suka mutu, ko kuma in ce yau zan tuno garinmu, ko in tuno layinmu, ko in tuno dangina, sai in kwana 20 ma ina kuka bai ƙare ba, saboda abin ya wuce, ya wuce misali. To yanzu dan girman Allah, kuma wannan abin fatin da ya faru har yanzu ba a yi yunkurin kwato wannan garin ba, ko kuma in ce wannan yankin gabaki ɗaya ba, sai dai abin da ya ci gaba. Tun daga kanmu a matsayinmu na marayu wanda muka ga tashin hankali, aka shigo tsakiyar garinmu, aka kashe na kashewa, aka kashe iyayenmu, aka saci na sacewa, wanda har yanzu muna da yan uwa da kannai a hannun Boko Haram sama da shekara 15, ba mu ma san iya adadin aihuwan da suka yi ba. Yanzu dan girman Allah, mutumin da aka yi mai wannan zai iya kallon wata hukuma a Najeriya ya ce maka akwai hukuma? Zai iya kallon wani kaki ko wani soja ya ce wannan sojan soja ne yana kare ƙasa? A je ni kaina ya riga ya wuce sama da shekara 15 ɗin nan, ya wuce a kaina, ni na zama ɗan gari, ya riga ya zama jikina. Yanzu dan Allah, abubuwa tun daga shekara 15 ɗin nan fa, abubuwan arewacin Najeriya ba fa raguwa yake ba, kullun ƙara ƙaruwa yake. Kullun iri-iri na ne ake maida marayu, ake maida mata ake maida mata su yi ta kaba, ake kashe iyayen wasu, ake ƙona wasu, ake sace wasu. Sama da shekara 16 nan har muka zo har yanzu abin nan fa ba raguwa yi ba, asali ma sai ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba da yake yi, ci gaba da ci gaba da ci gaba da yake yi, ba maganar a samu lafiya. Kuma a ƙasar da aka ce akwai soja, ƙasar da aka ce akwai tsaro, ƙasar da aka ce akwai DSS, ƙasar da aka ce ana mulkin siyasa, akwai kayan yaƙi, akwai komai, kuma duka arewacin Afirka ba inda ake irin wannan zaluncin sai Najeriya, sai Najeriya. A daidai wannan lokacin aka samu suka so su yi yunkurin juyin mulki, a nan take aka yi ƙoƙarin kama su, aka hukunta su, har aka so a yi musu hukuncin, aka ma yanke musu hukuncin kisa. Kuma a daidai wannan lokacin fa ana nan ana kisa, ana sata, ana kashe manoma, ana komai a duk wannan ƙasar. Yanzu dan girman Allah, ni yanzu zaka kalle ni ka ce min Najeriya akwai tsaro ko kuma akwai ma'aikata? Kuma sannan wani jin daɗi ne wanda ni zaka kalle ni ka ce min wai ɗan Najeriya, ko kuma zan yi alfahari da shi a Najeriya? Wanda a yanzu ni idan ka zo ka ce min a ka koma Najeriya, ban san inda zan koma ba. Duk inda na je ni a matsayin bako nake. Duk inda na sauka yanzu ni a matsayina na ɗan Najeriya, wallahi a matsayin bako nake. Saboda na farko ba zan je in ga abin da kai zaka gani, ka ga garinku, ko kuma ka ga danginka, ko kuma ka ga iyayenka. Kai zaka je ka gani, ni ban da wannan, ban da wannan. Kuma har yanzu wannan abin ƙara tafiya yake. Har yanzu magana nake muku, Maiduguri jiya yau, har yanzu kuma mu 'yan jihar Maiduguri ne, har yanzu abin ya gangara ya tafi har Kano, Katsina, Zamfara. Yanzu dan Allah, saboda abin baya damun ku, baya shafar ku, shine kuke ganin cewa ba komai ba ne, duk abin da aka yi daidai ne, ana tsaro. Yanzu a misalin tambaye ku, a matsayina ni da wannan abin ya same ni, Na ɗauki wannan tsawon shekaran. A kullum ban da ba abin da nake tunani, ba ma abin ya tsaya ba, a ce ya tsaya, ko kuma an jawo ni, ko kuma an nuna mana mu 'yan ƙasa ne, an maida mana garinmu, an kira 'yan uwanmu, kowa an maida musu. Akwai iri-iri na da yawa wanda ma babu uwar, babu uban, babu garin ma, sun ma baje, ba a ma san inda suke ba. Akwai iri-iri na da yawa. Sannan kuma tun daga wannan lokacin fa iri-iri na ne ake haddasawa a Najeriya. Iri-iri na ne, iri-iri na ne, iri-iri na ne. An yi banza da su. Kuma a wannan lokacin fa muke ganin ana kama waɗanda suka tare mana garinmu, waɗanda suka kashe mana iyayenmu, kuma wai wa'annan ne suke zuwa har a ba su bindiga, kuma a ce wai su an yafe musu, wataƙila ma har an musu wata kyauta ta kuɗi ko kuma ta wasu abubuwan, za su dawo cikin jama'a, su dawo cikin jama'a su ci gaba da rayuwarsu. Kuma a wannan lokacin sai ku zo ku ce mana ai Najeriya akwai tsaro, akwai sojoji. Yanzu kai dai ka san idan ka ce maka ni in ga in kalli wannan abin, zaka ce ƙarya ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan na duba nake jam'u ga baki ɗaya, kuma ba abin da zai hana ni, saboda ni babu wata masifar da zaka zo ka ce zaka kura ni ko kuma zaka yi min wacce ban ganta ba a baya, babu ita. Ba abin da ya rage min illa iyaka a wayi gari a ce yau babu raina, babu shi, kawai shi na rage, babu wani abu, saboda duk wani tashin hankali da masifa ba abin da ban gani ba. Babu kuma wanda isa ya zo ce zai kura rani ko zai bibiye ni. Duk abin da kake tunanin cewa za ka yi min shi a duniyan nan, babu abin da ban gani ba, babu shi, babu abin da ban gani ba. Babban takaicin fa kuma abin bai tsaya ba. Yau akwai iri-iri na, iri-iri na sama da guda 500 ko guda 5,000 a cikin Najeriya. Yanzu ya ilahal alamina, idan suka samu dama irin tawa, suka tsallaka suka tafi wasu guraren, kuma suka ga irin zaluncin da ake yi a arewacin Najeriya, suka ga irin kisan da ake a arewacin Najeriya, suke ganin irin waɗanda ake ɗaukan 'yan ta'adda ake maida su mutane, ake ɗaukan su ake maida su mutane, su ake ba a ma damu da su ba. Ya ilahal alamina, muka samu wata dama, muka samu wata dama a ƙasar da mu 'yan ƙasa ne, amma an cire mu a ƙasa, ba mu da ma wata shaida ta 'yan ƙasa, ba an ma wulaƙantar da mu ga baki ɗaya. Kuna tunanin cewa za mu bar ku zauna lafiya? Kuna tunanin cewa za mu bar Najeriya ta zauna lafiya? Kuna tunanin kullum idan muka tashi da burin ɗaukan fansa muke yi? Kullum babu ranar da zan tashi in dai zan tuno garinmu, in tuno da dangina, in tuno da iyayena, kullum addu'a na Allah bani hanyar da zan ɗauki fansa. A daidai lokacin da aka yi banza da mu, ba a san da mu ba, a yi komai ba, kuma ya ilahi alamin sai mun fito muna magana, ku je ku ce za ku dinga tracking ɗinmu, ko kuma ku dinga bin wasu mutane namu, ko kuma ku dinga bi kuna rufe account ɗinmu. Kuna tunanin wannan zai rufe mu ko ya rufe fuskar mu? Allah ya
Abubuwan mamaki sun faru daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau. Akwai wani yunkuri wanda Amerika da kawayenta suka ainihin wato yi domin ainihin wato yi wa Iran kwab ɗaya. Yunkurin da Amerika ta yi, tun da Amerika ta fara yaki a Gabas ta Tsakiya ba ta taɓa yin wannan yunkuri ba. Amerika sai da ta zo da ainihin wato jirage ɗai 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 ɗai, jirage 160, kamar za a je yaƙin duniya, kuma akan kasa guda ɗaya. Kamar yadda ainihin wato kuke gani, jirage ɗai-ɗai da daga jiragen yaki samfuri daban-daban, F-15, F-16, F-15 Raptor, abinan F-20 Raptor, F-35, da ainihin wato jirage na ainihin wato dakon mai da suke ainihin wato sawa jiragen yaki ainihin wato mai. Sai da America ta zo da jirage ɗai-ɗai, jiragen yaki 120. Sa'annan kuma jirage masu dakon ainihin wato jiragen yaki ga sunan birjit, daga Navy zuwa Air Force, da kuma ainihin wato mayaka dubbanni, wato suna so su je su ƙwace wannan Kharg Island, wadda shine jigo na ainihin wato kasan Iran. Ma'ana arzikin mai na Iran gaba ɗaya, mafi yawa kaso ainihin wato 70 cikin 100 daga wannan wurin yake fitowa. Kuma wannan wurin na ɗaya daga cikin wurin da yake ba ma duniya mai wato sosai. Saboda haka Iran tana ji da wannan wuri. An samu ainihin wato jigo, ɗaya daga cikin jigo ko kuma jigajigai a cikin ainihin wato IRGC na Iran, ya ba da lamunin cewa duk wani sojan America da ya kuskura ya shiga wannan Kharg Island ba zai fito ba sai da fitar da gawansa. To abin da nake son bayani a kai shine, wato America sun zo da wannan ainihin wato full power domin su ƙwace wannan Kharg Island. Sa'annan kuma in so samu ne su shiga cikin ainihin wato Iran su yi musu kwab ɗaya.
Da Iran suka fahimci wannan al'amari, da suka fara musu ruwan bama-bamai da missile da drones, sai da ya ba ma ainihin wato a kasan ainihin wato shugaba Tarif, wato Janar binan Trump da ainihin wato wa'annan kawayensa da suka haɗa hannu domin wannan operation gaba ɗaya, sai da ainihin wato ya tilasta musu suka koma. Kuma rahotanni sun nuna kan cewa Iran ta yi musu ɓarna matuka, jirage da dama da ainihin wato da mutane, an yi musu ɓarna da yawa wanda ya ba su wato abin nan ɗin komawa baya, ba su cimma ainihin wato burin abin da suke so su aiwatar da shi ba. A dalilin haka yanzu wato shugaba Trump suna nan yanzu suna yunkurin yadda za a yi a koma sulhu, a ci gaba da wannan sulhuntawa. Baran bar ku da ra'ayinku, kowa ya faɗi ra'ayinsa game da wannan al'amari. Shin Iran su amince a koma masulhu yanda ainihin wato suke ta yin wannan wato wasan kwaikwayo, a ce ana sulhu a kai yaki gobe, a ce ana sulhu a kai yaki anjima, a ce ana sulhu a kai ma ainihin wato Iran hari? Menene ra'ayinku kuma shawaranku game da wannan al'amari, kuma wani fata za ku yi wa ainihin wato Iran? Ku yaɗa wannan bidiyo. Allah da muke roko, fatan mu dama Allah ya ba ma duniya aminci da zaman lafiya.